A ƙarƙashin wannan, wallahi babu gudu ba ja da baya. Ku kuwa jami'an tsaro, abin da zan gaya muku, ku dubi abin da yake samun ku tattare da 'yan Boko Haram. Ina son ku alakanta shi da irin wannan karambanin da kuka yi ta yi tsawon shekaru. Abin da ba ruwanku, sai wani mai mulki ya ɗibe ku, sai ya saka ku a ciki, ku biya mishi buƙata, ya sauka mulki, ya tsiyace, ya koma ƙauyensu yana mulki, yana noma. A daidai lokacin ne matasan nan suka taso suka rinka bin ku ɗaya bayan ɗaya suna harbin ku. Wannan ya ishe ku darasi. Duk wani mai mulki idan zai amfani da ku, ku yi tunanin ku ba ku da 'yancin turjiya ne? Kawai an mai da ku 'yan banga, kowa ya amfani da ku ya biya buƙatar shi. Ina Tafa Balogun? Obasanjo ya gama amfani da shi, ya jefar da shi. Yanzu ka je ƙofar gidan sai gan shi ya zama talaka, ya harɗe da jarida, ya zama motsatse, yana karatun jarida. Shikenan, an gama da shi. 2003 election, Tafa Balogun shi yasa 'yan sanda suka yi abin da suka yi. Amma da aka gama da shi fa, sai gashi an wurgo da shi a kotu. Da ya ɗaga kai ya ga shi ne a kotu yanzu, sai jiri ya ɗibe, sai faɗi ya suma. Shikenan, sai aka ce ya yi paralysis, sai aka ce a watsar da ɗan iska. Shi kuma Obasanjo yana ce yana shan juice da kwamo, yana cin ganda. Abin da za su yi muku kenan. Saboda haka duk wani jami'in tsaro da za a yi amfani da shi, ka sani da cewa kana bijirar da rayuwarka ne ga haɗari. Iyakacinta kenan. Su gama amfani da ku, bayan kwana 2 sun sauka, kai kuma kayan ritaya. Su mutanen da ke fagen da'awa ko karantarwa suna ƙara tafiya, darajarsu da ɗaukaka suna ƙaruwa. A lokacin kai kuma ba kowa tattare da kai. Ba kwa mamaki, gashi nan yaran nan suna bi suna harbewa, har sun harbe General Shuwa, tsohon sojan da tun zamanin Gowon kake jin waye Shuwa, tun zamanin Sardauna kake ji. Ku je ku binciki menene suke yi. Kai ma yanzu da kake da kaki a jika, ka yi tunani bayan nan da shekara 20, ka yi tunanin kana da wannan kakin a jika, waɗannan jami'an tsaron da ke kewaye da kai, wannan bindiga za su ci gaba da barinta a hannunka? To ka yi tunani. Saboda hakan an sa ku ku yi wauta, ku rinka nazari. Amma ba kawai a sa ka kana mutum yana professor, madadin kai a matsayinka na kwamishinan 'yan sanda sai ka taso ka zo ofis ɗin shi, ka ce, "Ranka ya daɗe, doka aka ba mu mu kamo ka, shi yasa muka ga cewa eh, ba wanda ya wuce doka, amma mu ban ga basis na kamo ka ba, shine mun zo mu ji menene ka yi. Idan abin da kai yana da dalili a shar'ance, za mu rubuta takarda mu kai ka kotun, ya so kotu ta kira ka." Amma wai sai a ce a yi amfani da 'yan sanda wai a yi barazana. Mana ku an mai da ku karnukan farautar gwamnati kenan. To kuma kuna ji yanzu in ABU tana nan yadda take a da.
A koda yaushe muna ƙara gode wa Allah da irin saƙonni da muke samu a sassan duniya daban-daban dangane da warakar cutar HIV da sauran cututtuka. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, cikin yardan Allah cibiyar Sha'aban za mu baka magani, za ka warke cikin kankanin lokaci. Ina masu fama da matsalar istimna'i, wato masturbation, waɗanda suke biya wa kansu buƙata. Hakan yakan haifar da illoli da dama ga jikin ɗan adam. Yakan haifar da rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala, kankancewar gaba, ciwon ɓari guda da kuma sauransu. Ina masu fama da matsalar ciwon koda, ciwon koda hatta ya kai ga wankewa, cikin yardan Allah muna da ingantaccen magani wanda za mu ba wa mutum kuma ya warke. Ina masu fama da matsalar ciwon hanta, hepatitis A, B, C. Ina waɗanda suke ɗauke da ciwon suga, ciwon suga chronic, muna da ingantaccen magani wanda muke bayarwa a warke cikin yardan Allah. Ina masu fama da matsalar farfadiya, wato bugewar iska, duk muna da ingantaccen magani. Hakanan kuma muna da ingantaccen maganin sikila, wato amosanin jini, koda ya kai ga wanke jinin, cikin yardan Allah muna bayarwa kuma a warke cikin ƙanƙanin lokaci, musamman yara ƙanana da kuma manya. Duk wanda yake ɗauke da wannan cuta a tuntuɓi cibiyar Sha'aban, cibiya mai albarka ɗaya tilo.
A faɗin duniya, wanda in Allah yarda za mu warkar da mutum cikin amincewar Allah.
Ina mata masu fama da matsalar rikicewar al'ada, ciwon mara, rashin haihuwa, ko kuma mata da suke buƙatar aure.
Duk muna da hanyar da za mu magance waɗannan matsaloli cikin yardar Allah. Matsalar jinnu, iska ko sammu, muna warware su cikin yardan Allah. Cibiyar Sha'aban ba mu saya a iya faɗin Najeriya ba, muna iya aika magungunanmu zuwa duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin amincewar Allah. Babban ofishin cibiyar Sha'aban da ke nan garin Maiduguri yana Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, Borno State. Hakanan kuma muna da ofis a cikin garin Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank, a saman Beni, shago mai namba 70. Ko kuma cikin Damaturu, Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Cibiyar Sha'aban da Allah muka dogara wajen warkar da kowace irin cuta a faɗin duniya.